Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Cakwakiya kashi na 10. An hana mu sallar tarawi, an hana mu jin tafsiri a masallatai, zumuncin ma hana mu za a yi. Hajiya Iya, ki yi haƙuri don Allah, ban faɗa haka don wani abu ba. Lafiya ki nake kiyaye miki, amma gobe ni zan zo da kaina sai mu yi magana. Oh, ni ta mai gari, yau na gode wa Allah. Habibu, dama kai ne kake kiyaye lafiyata ba Allah ba. Wato boko ta sa zaka fara kauce hanya ko? To ni bana iya da sakarcinka sai da safe. Allah ya tashe mu lafiya Hajiya Iya, sai na shigo. Amin, ka shigo, ka gama surutanka, babu abin da zai hana ni zumunci sai mutuwa, sai kuma rashin lafiya. Ta ƙarasa magana tana kashe waya tana kuma mita. Sakarcin banza da wofi. Wai wani zai zo da kansa sai ka ce ubana. Duk wani abu da zai hana ci gaban musulmai, turawan sun san duk wani hanya da za su bullo da ita. Su ba kuma mutanenmu idan su ya rufe. Hajiya Iya na cikin mita, ta cikinta ya karta. Nan da nan ya hautsi ne, da sauri ta tashi kafin ta je toilet, sai ga gudawa ta fara bin kafarta. Subhanallahi, ni kan me nake gani ni jikar Indo, yau ni ce da gudawa a zani, ai kuwa na ga ta kaina. Hajiya Iya ke salallami lokacin ta kai bakin ƙofar toilet. Jin cikinta ya kuma hautsinewa da sauri ta banka ƙofar toilet ɗin ta shige. Bayan wani lokaci, Hajiya Iya ce kwance kan kafet magashiya, jikinta duk ya mutu babu ƙwari. Cikinta ne yake yamutsawa, amma ƙarfin jikinta ya kusa ƙarewa. A hankali ta tashi zaune, ta rarrafa ta ƙarasa toilet ɗin. Zuwa wani lokaci ta fito da ƙyar tana tafiya, tana dafe bango. Har ta fita babban falon ta cikin kasalalliyar murya take kwalawa Inna Zainabu kira. Zainabu, Zainabu, magana fa nake yi hansai, duk babu mai jina ne? Sai ka ce masu baccin mutuwa, Suwai ba, Suwai ba, wai duk babu mai jina ne? Audi mai gadi ya fito daga banɗaki, sama sama yake jin murya Hajiya Iya tana magana, da hanzari ya ƙarasa falon. Ganin Hajiya Iya daga ita sai riga da ɗan tofi, ya sa shi saurin juyawa. A hankali Hajiya Iya ta kira shi. Audi, je ka kira min Zainabu, ka ce ta zo yanzu. To Hajiya, amma ina fatan lafiya dai ko? Dan na lura, kamar akwai abin da yake damin ki. Audi, na ce ka kira min Zainabu. Hajiya Iya ta faɗa wa kwafale, to a yi haƙuri Hajiya. Yana gama magana ya fita da sauri. Ba ɗauki lokaci ba sai ga Inna Zainabu da Audi mai gadi su shigo da sauri. Hajiya Iya, an ce kina nema na, Allah ya sa dai lafiya. Kafin Hajiya Iya ta yi magana, Audi ya karɓe. Hajiya Iya, zan iya tafiya ko akwai abin da zan taimaka muku da shi? Dan na kamar kina buƙatar wani taimako. Audi, ka kwana a nan kaji, idan akwai abin da zaka min zan ce ka kira min Zainabu ne. Ɗauko shimfiɗa ka kwanta, idan muka gama abin da za mu yi sai ka tafi sakaran banza sakaran wofi. Wuce ka ba mu wuri. Sum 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 sum. Audi ya wuce bai ƙara yin magana ba. Zainabu, wallahi ciki na ne ya lalace tun ɗazu nake ta bayan gida har sai na ɓata kayana. Matso in dafa ki, mu je ciki ki gyara min gurin domin ƙarfi na duk yayi ƙasa. Zainabu cikin zuciyarta take faɗin, in ban da rigimar ki Hajiya, kin ci alale ta saka miki ciki kuma kin matsa a miki lemon tsamiya. Ba dole ciki ya lalace ba, idan an yi magana kuma cibi ya zama ƙari. Zainabu, wuce mu je ciki na motsa min kin ƙiƙam kamar gunki. Hajiya Iya ta faɗa cikin faɗa. To Hajiya, kin sha magani kuwa? Zainabu, wannan jawabin sai na fito kiyaye min shi. Inna Zainabu kama hannunta dai kafin suka wuce ciki. Inna Zainabu ba ita ce ta gama gyara ɗakin Hajiya Iya ba sai kimanin ƙarfe 1:30. Lokacin Hajiya Iya ta samu ta kwanta. Gudawar ta yi sauƙi sakamakon maganin da ta sha. Hajiya Iya, na gama, zan iya tafiya? Eh Zainabu je ki, Allah ya albarka. Amma kake tashin da asuba, jikina duk babu daɗi, ba zan yi azumi ba. To shikenan Hajiya Iya, Allah tashe mu lafiya. Amin, ki ja min ƙofa. Washe gari. Kimanin ƙarfe 9 na safe, Hajiya Iya na kishin gida a falon tana jin rediyo. Aka buɗe gate ta ji daga baya ta shigowar mota. Ba ɗauki lokaci ba, ta ji sallama sa cikin falon. Barka da safiya Hajiya Iya, da fatan kun tashi lafiya. Cikin girmamawa Habibu ya tsugunna yana gaida mahaifiyarsa. Lafiya ƙalau muka tashi Habibu. Ni ce ma ban ji daɗi ba. Jiya da daddare ciki na ɗan ɓaci, amma da sauƙi, domin yau ma ban iya ɗaukan azumi ba. Subhanallahi Hajiya Iya. Me kika ci haka? Me yaran nan suka baki? A'a, ba wani sabon abu suka dafa ba. Ka san larura idan Allah ya kawo ba sai ka ci wani abu ba. To ko za mu je asibiti? Kin san gudawa cin ƙarfin mutum take yi. In ya so sai su rubuta miki magunguna. Haba Habibu, gudawa ce sai mun je asibiti? Na sha magani kuma ta tsaya. To shikenan, Allah ya ƙara afuwa. Amma zan wasu Inna Zainab magana su dinga lura da abin da za su dinga girkawa. Salama wuri mai gadi ce ta katse su. Falon ya shigo hannunsa ɗauke da babban leda. A gaban Hajiya Iya ya ajiye ya juya ya fita. Yau Hajiya Iya, ga kayan ku Faiza da ciwon kai ta tashi, amma ta ce a gaya miki cikin satin nan za ta zo.
To madalla, ashe kaya sun iso. Allah sarki, yanzu nake shirin ma tambayar ta. Ashe ba ta jin daɗi, Allah ya sauwaƙe ya sa ka fara. Hajiya Iya ce ke ta fito da kaya cikin farin ciki. Kayanta ta fara warewa a gefe, sannan ta ware na su Inna Zainabu. Ta gama ware kayan kenan Audi ya ƙara shigowa da wata ƙatuwar leda. Ya ajiye ta a gaban Hajiya Iya. Audi, maza je ka kira min su Zainabu, ka ce dukansu ina son ganin ku. Awal direba ma, ka ce ya zo ku taho tare. Audi washe baki ya fara yi cikin murna ya ce, an gama Hajiya Iya. Ya juya da sauri ya fita. Gaba ɗayan aikin gidan suka halara falon Hajiya Iya, kowaccensu cikin farin ciki take. Murnar su har ta ƙi boyuwa. Cikin ɗan lokaci Hajiya Iya ta raba musu kowanne kayansa set biyu da takalma, su Zainabu har da hijabai. Cikin farin ciki da girmamawa suka durƙusa suna kwasan godiya, har sai da Alhaji Habibu ya dakatar da su, ya sallame su kowa ya kama gabansa. Habibu, ina buƙatar 'yan kuɗi, domin na hannuna ba za su ishe ni ba, domin guraren da zani da yawa, kuma kowanne na je zan musu hasafi. Hajiya Iya, kuɗi ko nawa kike so zan baki, amma Hajiya Iya dan Allah ki haƙura da fitan na roƙe ki ba dan ni ba, idan kuma ya lafa na miki alƙawari da kaina zan kai ki duk inda kike so. Kai Habibu ka kiyaye ni, wai sa aka na koma ko abokiyar wasan ka, wai ma yaushe ka koyi jayin ja da ni ne, to ka fita ido na na rufe, idan ba ka ba ranka zai ɓaci. Hajiya Iya, dan Allah ki haƙuri ki fahimce ni, ba da wata manufa na hana ki fita ba. Wallahi ko fita kuka yi ma, gosulo ma kaɗai ya ishe ku. Ga gosulo da na fara haɗuwa da shi. Ka ga Habibi, idan za ka bani kuɗi ka bani, idan kuma ba za ka bayar ba, ka riƙe abinka. Zumuncin Allah dai ba za ka hana ni ba. A yi haƙuri Hajiya Iya ga wannan. Ya ƙarasa magana yana zaro kuɗi a cikin aljihunsa. ‘Yan dubu dubu ne na 150,000 ya miƙa mata. Cikin farin ciki Hajiya Iya ta karɓa tana murna. Na gode Habibu, Allah ya daɗa buɗi, Allah ya shirya zuri'a, Allah ya yi maka albarka. Cikin jin daɗin addu'a mahaifiyar ta sai yake amsawa da amin. Shin ina tarihin Hajiya Iya? Hadiza shine ainihin sunan Hajiya Iya. Asalin siyan ƙauyen Kano ne cikin wani ƙauye mai suna Rigana da ke cikin garin Lambar Kunci. Ita da mai gidanta marigayi Malam Sani auren zumunci aka musu. Hajiya Iya su uku ne gurin iyayensu. Ita ce babba, Laraba take binta sai kuma Auwalu. Malam Sani ya rasu tun Alhaji Habibu na da shekaru 5 a duniya. Shi kuma su biyar ne gun mahaifinsu. Maza huɗu sai mace ɗaya ita ce autarsu. Malam Sani kasuwanci ne yake kawo shi Kano. Ya koma daga baya ya ɗauko matarsa suka dawo Kano, inda suka zauna a unguwar Bacirawa. Sana'a ice yake yi a hankali Allah ya sa masa albarka har ya fara jawo ‘'yan uwansa. Su ma a hankali kowa ya nemi sana'ar da yake yi. Sannan a hankali su ma suka ɗauko iyalansu. Alhaji Habibu shi kaɗai ne ɗan rayayye. Hajiya Iya ta haifi yara takwas. Duk mutuwa suke yi sai akan Habibu Allah ya bar mata. Kuma daga kansa bata ƙara haihuwa ba. Hadiza Hajiya Iya mace ce mai faɗan gaske, ba ta ɗaukar raini, sai da ba ta da riƙo. Ga ta mace ce mai kyauta ga kuma son zumunci. Hajiya Iya ta sha wahala matuƙa bayan rasuwar Malam Sani domin ‘yan uwan mahaifinsa babu wanda yake taimaka mata. Ita ce wankau, surfau, da kau har sana'a ko sai da waina ta yi domin ta samu Habibu ya karatu. A haka har ya zama saurayi, ya fara buga-buga suna rufa kansa asiri. Daga nan Hajiya Iya ta daina wahala sai dai ya fita ya nemo musu. Har sai ya kammala karatunsa ya samu aiki kuma yana haɗawa da kasuwanci. Ya yi aure yana da mata biyu da yaya 13 sai jikoki guda 18. Alhaji Habibu yana ji da mahaifiyarsa matuƙa. Duk abin da zai yi domin ya faranta mata yana yin sa iya ƙoƙarinsa. Tun da daɗewa ya buƙaci Hajiya Iya ta koma gidansa da ke gyaɗe-gyaɗe. Firtaƙi, wai ba ta son zama da surukai, ko unguwa ɗaya ba ta buƙatar su zauna. Shi yasa ya sai mata katafaren gida a Na'ibawa, ya zuba mata yan aiki da mai gadi da kuma direba. Hajiya Iya ta yi yan aiki sun fa ƙirga, saboda faɗanta kana yin abu bai gamshe ta ba, za ta sa a sallame ka. Inna Zainabu ce suka shafe shekara da shekaru suna tare, kasancewa ta mace mai haƙurin gaske. Jajibiri. Hajiya Iya na hango a harabar gidan Hakim kan farar kujerar roba. Daga can nesa, su so ya baki gyaran kayan miya ita da Hansai. Gefe guda Inna Zainabu ce ke wanke nama a bakin famfo. Suwai ba, dama kake gyara kayan miya? Muna ci da tsutsa? Ba ki ga yadda Hansai take gyarawa ba, sai ta sa wuƙa ta buɗe cikin sa. Ashe mun daɗe muna cin ƙazanta, gwara da Allah ya nuna min da idona. Hajiya Iya, wallahi ba haka ba ne ba. Wai bari ne in gama tara su, sai na gama cire hancin attaruhun da tattasan, sai in sa wuƙa in buɗe cikin zai fi sauƙi. Ja'ira sarkin ƙiuya, ƙarya na kenan zaki ce ba haka ba ne ba. So ya baki yaye ni wallahi. Kwanaki ma haka na kama ki, kin da mana kunu kin bar shi a buɗe, har ƙuda ya faɗa ciki. To kin yi na biyu, ranar da kika yi na uku, ranar zaki bar gidan nan, don bana shiri da ƙazami. Sha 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 ƙazamar banza kawai. Dan girman Allah Hajiya Iya ki yi haƙuri, wallahi ba zan ƙara ba. Ki ƙara mana so ya baki gani.
Yarinya ƙarama sai ƙiuya da son jiki. Ke kuma Hansai, tashi ki je ɗaki ki ɗauko min rediyo na, lokacin tafsir ya kusa. To Hajiya Iya. Hansai ta faɗa tana ƙoƙarin wanke hannu. Hansai har ta je bakin ƙofa, Hajiya Iya ta ƙwalla mata kira. Hansai, bar shi ma zo ki miƙo min takalman nan. Bari na shiga ciki ka ƙafata ta yi tsami, wannan zaman kujerar da nai. An gama Hajiya Iya. Yau Hajiya Iya. Makaɗan yanzu a kai ko? Eh, yanzu za a kai. Miyan masu nake a gama ta yau. In ya so tuwon koda da asuba ne sai a ɗora shi. To shikenan Hajiya Iya. Hajiya Iya falonta ta koma, ta basu soya ba da Hansai suna aiki. Bayan shiga ta ɗaki ta kunna rediyo ta kama tashar Dala FM. Kunna wata ya daidai da fara tafsir ɗin Malam Dr. Isa Ali Pantami wanda suke sa ƙarfe 5 daidai na yamma. Gidan Hajiya Iya aiki sosai suke sha na shirye-shiryen sallah. Sai soye-soye yake ya gidan. Gidan ya gauraye da ƙamshi. Garin Kano. Yau ake gobe sai labari. Garin Kano gari ne mai ɗimbin musulmai da yawa. Gari ne na masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ranar Lahadi ita ce ta kasance ranar sallah. Bayan gabatar da azumin watan Ramadana mai girman daraja, fuskokin mutane na ƙunshe da farin ciki. Yara da manya, maza da mata, kowannensu sun sha ado da sababbin kaya, hannayensu ɗauke da daddumar sallah. Wasu na tafiya a ƙasa, wasu a motoci, wasu a mashina, yayin da wasu ke kan kekuna. Burin kowannensu ya samu sallar Idi. Hajiya Iya na gani ta fito shirya ta cikin galleliya a tamfarta, kafan nan tata jawur da jalalle ta sha dungulminta sai sheƙi take yi. Fuskar dattijuwa wasu cikin sabon hijabinta sai murmushi take saki. Da ka kalle ta kasan tana cikin farin ciki. Fitowar ta haraba gidan da sauri a wani direba ya buɗe mata mota. Ba ɗauki lokaci ba sai ga sai kowaccensu cikin sabon ɗinkin. Bakunansu ya sha jan baki kan tawaye. Shiga suke da wuya a wani direba ya ja mota suke masallacin Sahaba wanda ke Kundila. Bayan sallar Idi, Hajiya Iya ke zaune a falonta tana cin tuwon shinkafa miya agushi. Ta sha man shanu sai kamshi take yi. Salama Alhaji Habibu ta ji ya shigo cikin manyan kaya. Har ƙasa ya tsuguna ya fara gaida mahaifiyarsa. Hajiya Iya, barka da safiya, da fatan kun tashi lafiya. Lafiyar mu ƙalau Habibu. Ya iyalan, da fatan kun yi sallah lafiya. Wallahi lafiya lau Hajiya Iya. Allah ya maimaita mana. Amin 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 Habibu. Tashi ka leƙa ka kira min yaran nan. Za su zubo maka tuwo. Kai haba Hajiya Iya. Ni nake ma zan ci domin na kwana biyu ba mu ci abinci tare ba. Habibu, kar ka ci da gwagwalon tsohuwa. Dan Allah Hajiya Iya ki daina faɗin haka. Duk duniya na fi jin daɗin cin abinci da ke fiye da kowa. Allah ya ƙara girma Hajiya Iya. Amin ya rabbi Habibu. Hajiya Iya ta faɗa cikin jin daɗi da ƙaunar ɗanta, ɗaya tilo a wurinta, ɗaya tamkar da dubu. Gwanin burgewa suke cin abincin su biyu. Bayan sun gama cikin hikima Alhaji Habibu yake tambayar mahaifiyarsa. Wai Hajiya Iya, na ce ba, ina da ina zaki je ne? Tunda muna hutu kin ga sai na kai ki da kaina. Kin ga nan da zuwa dare mun dawo. Habibu, tafiya ta ai ba ta wuni bace ba. Don mun riga na zan je, kuma sati guda zan yi. Kuma idan na dawo zan sauka Bacirawa gidan Laraba in yi kwana 2, sai gidan Awal da zan ne kwana 1. Haba ina, me zaki je rigana ki yi? Ko wata uku ba biki da zuwa ba. Habibu, mahaifata ce fa, dangin mahaifina da mahaifiyata. Ai wasu suna nan, wasu ne dai suka riga mu gidan gaskiya. Eh haka ne Hajiya Iya, amma ki haƙura da zuwa sai wani lokaci. Dama kuma akwai wasu kayana da zan sa Awal direba shi da Iro su ɗauka min, su kai can gidan gona ta. Shikenan Habibu, na ga dai baka son tafiyar nan tawa, na haƙura. Cikin farin ciki Alhaji Habibu yake faɗin, yau Hajiya Iya, Allah ya bar min ke. Amin Habibu, ta faɗa tana murmushi, cikin zuciyarta tana faɗin, idan ba mota gida, ai akwai ta haya, idan ba haka na maka ba, ba za ka ƙyale ni ba. Gwara da bullo maka ta haka. Haka kawai a hana mutum zumuncin Allah? To Hajiya Iya ni zan wuce. Har za ka tafi Habibu, to a gaida yaran. Ina jiran shaƙiyan nan tun cikin azumi da suka zo suka sha ruwa, dama sun ce min sai sallah. Ina ji Kamilu na cewa gobe anan za su wuni, har da yaran su gaba ɗaya. Lallai, ka ce gobe da manyan baƙi a gidan nan, to Allah ya kawo su lafiya. Amin. Au, banda abin su ma, ai gobe babu hanya. Sai Laraba kuma, ina jin sai dai su zo Laraba. Au Habibu, har yanzu wannan doka tana nan ta hana zumunci? To Allah ya mana magani. Amin Hajiya Iya, ni na wuce. Ina jin sai zuwa Juma'a zan bullo. Allah ya kai mu da rai da lafiya Habibu. Bayan Alhaji Habibu ya fita, wato har yanzu wannan doka tana nan? Ai ko ba zan bari sai Laraba ba, za ni ƙauye. Tunda dai yanzu safiya ce, ban haɗa kayana in tafi. Na sanan da azahar na je. Hajiya Iya ke zance ita ɗaya a falo, kamar an zabure ta da sauri ta tashi ta cikin ɗaki. Da gowa ta buɗe, yar jaka ta ɗauko ta hannu madaidaiciya, ta ɗebi kayan da kala biyar da hijabai biyu ta zuba a cikin jakar ta rufe.
Kuɗin da Alhaji Habibu ya bata ne ta ɗebo su 30,000, ta ƙirga ta sa a cikin jaka, ta ƙirga 50,000 ta zuba a cikin kaja. Wani siket ne da ake yi wa tsofaffi, aljihunsu a jiki. Sai da ta kammala komai sai ga ta fito falon fes da ita, gwanin sha'awa. Makuli ta sa ta rufe sashenta. Tana fitowa harabar gidan ta haɗu da Audi mai gadi. Yashe baki ya fara yi da sauri ya ƙaraso gurin Hajiya Iya. Hajiya Iya, unguwa zaki je ne? Na ganki da jaka. Ga ya Awalu sun tafi shi da Alhaji ɗazu. Ƙauye zani. Maza ka je ka kira min su Zainabu dukkaninsu. Da sauri Audi ya tafi. Ba su jima ba sai ga sun dawo a tare. Cikin risina kowannensu ya ɗan risina. Ga Hajiya Iya, an ce kina neman mu. Zainabu, ke ce babba, ki sa ido a cikin gidan nan, domin ƙauye zan je in yi sati guda. Kar in da in ga ba daidai ba. Na san su to akwai duk kayan buƙata. Na san babu abin da za a buƙata. Kai kuma Audi, ba ka ga bana nan ba. Ka shiga ɗaki ka dinga bacci ba. Dama kamar ka sa kake. Kuma ka ce wa Awalu, kar ya sake ya fita da mota in dai ba Habibu ne ya umarce shi ba. To ni na tafi sai na dawo. Hajiya Iya ta faɗa lokacin da ta nufi hanyar gate. To Hajiya, na ga zaki fita ke kaɗai. Awalu fa sun tafi da Alhaji. Fita zan in tari ɗan Alhaji ta sauya kan tasha na hau mota. Cikin mamaki kowannensu ya kalle ta, kamar haɗin baki suka furta. Tasha kuma Hajiya Iya? Eh tasha, ko akwai mai hana ni fita? A Hajiya Iya, amma abin ne da man mamaki. Inna Zainabu ta faɗa fuskar tana ƙara bayyana mamaki. Ku ne abin ya ba ku mamaki, amma ni ba abin mamaki ba ne a wurina. Amma gaskiya Alhaji bai san zaki tafi tasha ki hau mota ba Hajiya Iya. Na tabbata da ya sani ba zai baki ba. Audi, ka buga masa waya mana ka gaya masa. Uban yan tsegumi da munafurci. Audi ka taka a hankali. Idan ba ka ba wallahi zan sa a sallame ka. Na kana so ka wuce makiɗi da rawa. Ki yi haƙuri Hajiya Iya idan nai ba daidai ba. Ka ita kanka, kar ka shiga nutsuwarka. Idan na dawo baka kintsa kanka ba, za ka yi asarar aikinka. Hajiya Iya na gama faɗanta, ta buɗe ƙofa ta fice. Baki sake gaba ɗaya haka suka bi ta da kallo har ta fita. Hajiya Iya ta fi minti 10 tsaye a bakin titin Na'ibawa, tana son tsallakawa. Sai ta ji tsakiyar titi za ta tsallaka, sai ta dawo baya da gudu. Ta yi haka ya kai sau uku. Sai da wani saurayi ya zo ya riƙe hannunta, sannan suka tsallaka tana ta shi masa albarka. Da tsallaka titin Hajiya Iya ta fi awa ɗaya bata samu abin hawa ba. Duk ɗan sahun da ya zo kowanne a cike yake zuwa. Ga rana, ga tsayuwa. Hajiya Iya sai zabga gumi take yi. Wuyan hijabinta duk ya jike. Tana nan tsaye sai ga wata bus ɗin 'yan kora ta zo. Ta tsaya kusa da ita ta sauke fasinja. Cikin sa'a Hajiya Iya ta samu ta hau suka tafi. Hajiya Iya na zaune a kujerar farko ta kusa da maneji. Daga ita sai ƙofa. Tana nan zaune da 'yar jakarta cinya. A ɗogace take. Ko kaɗan bata ji daɗin zaman ba. Ga manejin ma cike yake da yara. Ga zafin inji na bugota. Ba su yi tafiya mai nisa ba. Wani saurayi ya ƙara tsaye da mota. Ba musu, kwandasta ya buga murfin mota da ƙarfi yana faɗin. Aje ta masta ga wani kayan an samu. Cikin tsorata Hajiya Iya ta kankame wata mata da ke kusa da ita. Cikin tsananin faɗa Hajiya Iya ta fara magana. Kai yaron mota, me kake haka sai ka ce ƙaramin yaro? Jiya da ka tsorata ni. Yanzu da ka sa haka tsaya a ina zaka sa shi? Ba ka ganin mota a cike take har maleji? Masta, sata nan, faka ta mai gida. Ya, ina zaka je ne babban yaya? Da faɗin da Hajiya Iya ke yi, kwandasta ko ƙorata bai kalla ba, bari ya san tana yi. Magana ma yake yi wa fasinjan da ya tsaye da su. Ai ko iya kulwa Hajiya Iya ta kule. Isiyaka Rabi'u Zari, kuɗinka ₦50, amma maleji ne babu kujera. Kwandasta ya bashi amsa, ba musu ya taka mota zai hau. Bisa tsautsayi ta kafar Hajiya Iya. Ai kuwa kamar ya watsa mata ruwan zafi ta rufe shi da faɗa. Dama ga zafi ya dafe ta. Kai kama wani irin mara kunyan yaro ne. Dan nema zaka taka ni ko baka gani ba ne ba. To Iya, dina kafa ki zan taka ki ne? Kawai daga an dan buge ki zaki ishe mutane da sababi? Ki ƙara ce magana lokacin da ya zauna. Au, dan buge ni ma kai? Lalle yaran nan baka da mutunci. Fitsararre wanda bai san darajar manya ba. Amma sorry Iya. Ni fa bana son mita. Ku kuma dama tsofaffin nan kaɗan kuke jira ku jawa mutum jafa'i. Don bakin ku kaifi gare shi kamar takobi. Kai kwandasta, hawan mu wuce na zauna. Matashin ya faɗa yana ƙoƙarin saka earphone a kunnensa. Sakin baki Hajiya Iya tai tana kallon sa kamar ta mai magana sai kuma ta fasa. Rufe musu ƙofar kwandastan yayi ya zagaya ya shige bot. Duk bidirin da suke direba yana jin su, yana jin kwandasta ya zauna ya figi mota ya cilla ta titi. Cikin abin da bai fi minti 35 ba, su ƙarasa Kano Guest ɗin. Hajiya Iya ta sauko da ƙyar tana ɗan ɗingisa ƙafarta. Jakar ta riƙe sosai. Ta hango wasu mata za su tsallaka titi, ta ƙarasa kusa da su. Zuwan take da wuya wani ɗan karota ya zo ya tsallakar da su. Motoci ne a jere, ta ana kiran ƙofar ruwa, Kurna, Rijiyar Lemo, Bacirawa, Murtala, da Wanau, ciko saura mutum huɗu.
Wannan karan Hajiya Iya jikin windo ta samu tana nan zaune. Babu jima fasinjan suka cika motar, wanda yawanci motar duk maza ne, mata uku ne kawai a ciki. Daga Hajiya Iya sai wasu mata biyu a baya. Motar su Hajiya Iya na tashi, wanda direba ya ɗaura tashi. Su Hajiya Iya aka shilla titi. Suna cikin tafiya kwandasta ya fara haɗa kan kuɗin mota, yana ba wa mutane canji. Tafiya ta fara nisa. Mutumin da ke kusa da Hajiya Iya ya fara gyangyaɗi. Idan ya yi gaba, sai ka ji luhu ya dawo jikin kujera. Can da bacci ya yi daɗi, Hajiya Iya bata yawo ne ba, sai jin mutum ta ya faɗo jikinta. Ganin baccin da yake sa bata damu ba, ta sa hannunta ta ɗan ture shi. A ɗan tsorace ya buɗe ido. Cikin jin kunya ya bata haƙuri. Jingina kansa ya jikin kujera ya ci gaba da baccinsa. Suna cikin tafiya mota ta taka birki. Firgigit ya tashi yana ‘yan kalle-kalle, amma da ganinsa ya tsorata da yadda ya ji birkin motar. Can tafiya na ƙara miƙawa, lu mutumin ne ya ƙara faɗawa jikin Hajiya Iya. Baccinsa yake lakadan, domin sai sakar numfashinsa yake yi. Wannan karan Hajiya Iya ɗan ƙaramin tsaki ta ja, ta ɗan ture shi da hannunsa. Ko kaɗan bai ma san tana yi ba, minshari kawai yake saki. Mutumin da ke kusa da shi ne ya ɗan tashe shi, cikin ƙosa yake faɗin, "Malam, kana ɗan bigi dattijuwan nan fa." A kunyace ya murza fuska yana gyara zaman hularsa, kamar gaske ya zauna yana kallon hanya. Mutumin Hajiya Iya mai daddare ba, haka bacci ƙara ɗaukansa. Wannan karin baccin yake haddasa yawon bacci. Libiya gefen kafa da Hajiya Iya. Sosai Hajiya Iya ta kai bango. Cikin jin haushi, ta haɗa ƙarfinta guri guda, ta hankaɗa shi haɗa da danna shi kan ɗayan mutumin da ke can gefen nasa. Sosai ta bawa 'yan motar dariya, ashe duk bidirin da ake yi suna kallo. Dariya suke yi a fili yayin da mutumin nan ya ƙule sosai. Ya juya ya ɓalla wa Hajiya Iya harara haɗi da tsaki. Ya fara maganganu ƙasa-ƙasa.
Zagi na za ka yi ne ka sa uwar bacci? Na ji kana gunguni mai baccin larura. Don wani baccin naka ba na lafiya ba ne ba. Allah ya yi maka cutar da kake fama da ita. Mutum sai baccin asara.
Ta ƙarasa magana tana juye da kanta wajen windo. A harzuƙe ya juyo gurinta yana faɗin.
Ni babu wata cuta da take damuna. Haka ina zaman zama na zaki ja min ciwo? Mu ji da wannan annobar cutar ta corona mana. Ba da ma mutum ya kishin gida sai a fara ja mai masifa. To ni lafiya ta kalau. Na mu kusa sauka na huta. Kai karen mota, idan ka je bacin rakunan Madugu zan sauka.
Kwandasan da aka kira da karen mota ya ɗago daga nan idanuwansa jajir. Cikin dakushasshiyar murya yake faɗin.
Ka yi masta, ka iya bakin kafa. Na rantse da buwayar Allah, idan ƙara ce min karen mota sai na maka aikin karnuka.
Ya ƙarasa magana na cije baki gefe. Zata kake ji babu wanda ya ƙara magana. Haka ce inda mutumin nan zai sauka. Motar Hajiya Iya ba ita ce ta kai su Mil 9 ba sai ƙarfe 3:10. Lokacin kowa ya fito. Hajiya Iya wani gida ta hango daga can tsallaken titi. Yanayin gidajen ƙanana ne, wasu su ma ginin ƙasa ne. Kasancewa titin babu motoci sosai. Nan da nan Hajiya Iya ta tsallaka da sallama ta shiga gidan. Bayan sun gaisa, ta roƙi alfarma za ta yi sallah. Ba musu mata gidan ta zuba mata ruwa a buta. Hajiya Iya ta yi sallah azhar. Tana nan zaune tana lazumi. Mata gidan ta zuba mata tuwo miyar taushe da kunun gyaɗa ta ajiye mata a gefenta. Hajiya Iya na idar da lazumi ta ɗauki kofin kunu ta fara sha. Sai da ta kusa shanyewa ta ajiye jin kiraye-kirayen sallar la'asar. Sallar ta yi ta fito tana yi wa matar gidan godiya. 2,000 ta zawo ta miƙa wa yaron matar wanda bai fi shekaru 4 ba. Aiko ta sha godiya ƙofar gida matar ta rako Hajiya Iya tana mata Allah ya tsare hanya. Tafiya ta ɗanyi can tsallaken titi. Can ne ta hango motar 'yan gada-gada. Suna lodin motar biji, lamba ɗan zabuwa. Tana zuwa motar ta cika har direba ya janye ta. Wata bas ɗin aka matso da ita. Hajiya Iya ita ce farkon fasinja. Wannan karan ma ita ce jikin windo. A hankali mota take samun fasinja har ta cika. Hajiya Iya na nan zaune, mutumin da ke kusa da ita ya ɗan fara jinta da hira. Tun Hajiya Iya na maze fuska har ta saki jiki. Cikin hikima yake tambayar ta, "Baba, yanzu ƙarfe nawa ne? Wallahi wayata ta mutu babu caji. Gashi kuma inda zan je ana jira na." Akan idonsa ta zuge jaka ta ɗauko wayarta. Cikin mamaki take kallon agogo ƙarfe 4:50, wato 5 saura. A fili ta furta, "Lokaci baya jira. Allah dai ya samu cika da imani, amin." Shi ɗin ma da amin ɗin ya amsa. Yana nan yana fakon Hajiya Iya har ta zuge aljihun jakarta ta saka ta rufe. To masu sauraro, bari mu dakata nan. Allah ya sa dai ba ɗan sani Hajiya Iya ta haɗu da shi ba. Wani tafiya ta dai akwai drama a cikinta. Hajiya Iya ba ta jin magana idan an ce kar ta abu sai ta yi. Ku tara da ni a zuwan shiri na gaba domin jin yadda drama Hajiya Iya za ta kasance akan hanyar ta zuwa lamba. Kafin zuwan shiri na gaba nake cewa assalamu alaikum.